Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu tauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib yake ce ma Sultana, Habib ba wai ya dawo don yana son ki ba, yayi ne saboda future ɗin 'ya'yan shi. Yana cikin magana ta kashe wayar tana zubar da hawaye, cikin sautin kuka take faɗin, Habib, tunda baka so na ka rabu da ni mana, wallahi ni ma bana son ka, bana fatan sake rayuwa da kai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tana cikin wannan kukan Gwaggo ta shigo, ga Yasmin da take kuka. Gwaggo ta ce, Sultana, yarinyar nan fa ta ƙi amsar madara yadda ya kamata, ki daure ki bata nono saboda na ga ta fi son shi wallahi. Sultana da idanuwanta suka yi ja ta ce, Gwaggo, don Allah ki je da ita gurinki, bana jin daɗi, da kukanta zan ji ko da na ubanta. Gwaggo ta kwantar da ita kusa da Sultana tare da cewa, Sultana, ga ta nan, ke dai kika haife ta, idan za ki iya ganin tana wannan kukan ki ƙyale ta, to haka Gwaggo ta juya ta fita. Sultana kuwa ta juya baya tana kuka. Yasmin kuka take yi har ya fara kukanta har ya fara ragewa. Sultana kuwa tana ji ta yi banza, sai ma miƙewa da ta yi ta shiga toilet. Haka Gwaggo ta sake shigowa ta ɗauke ta suka fita. Habib kuwa saboda wannan wayar da suka yi ya fara haɗa kaya da niyyar tafiya gobe. Haka Sultana ta kwana, dukkan yaran suna gurin Gwaggo. Habib tun da safe ya ɗauki hanyar Abuja. Sultana sai gurin ƙarfe 10 suka shirya tas, direba ya tafi da su, ita da Aiman da Gwaggo. Ko da suka isa gidan an gyara shi tas, three bedrooms ne sai two parlours. Sultana ta ɗauki ɗaya, Aimana ɗaya, sai Gwaggo ita ma nata. Wanka Sultana ta yi, ta fito ta shiga kicin, an saka komai na kayan abinci, girki ta shiga haɗa musu, gidan sai ƙamshi yake yi, a dining ta ajiye komai. Gwaggo ce ta fito ɗauke da Aman, ta zauna falo tare da cewa, Sultana, ni dai ki kawo min a nan falo, ba zan iya zaman wannan gurin ba. Sultana ta yi dariya tare da cewa, to Gwaggo. Ta zuba ta kawo mata har falo. Saka Aman aka yi a cikin gadon baccin shi. Sultana ta juya za ta koma, Gwaggo ta ce, Yasmin tana ɗaki tana bacci, ki ɗauko ta kar ta yi kuka. Sultana ta ce ba za ta yi ba. Gwaggo girgiza kai ta yi. Aimana ta sauko suka ci abinci. Sallama suka ji, Sultana ta je gurin ƙofar ta buɗe, wata yarinya ce wadda bata wuce 15 years ba tsaye da kaya a hannunta. Da ka ganta, ka san 'yar ƙauye ce. Mai gadi ya ce, Hajiya, daman Alhaji ne ya ce a kawo wannan 'yar aikin. Sultana da fuskar mamaki ta ce, Daddy ɗin? Ya ce, eh. Ta kalli yarinya ta ce, shigo. Ta shigo, Sultana ta rufe ƙofar tare da fara kiran lambar Daddy. Picking ya suka gaisa, Sultana ta ce, Daddy, na ga an kawo yarinya wai daga gurinka. Daddy ya ce, eh, Sultana, na ga Gwaggo ita kaɗai za ku ringa bari idan kuka tafi school. To ga kula da twins, ba za ta iya yin aikin gida ba. Sultana ta ce, eh, haka ne, na gode. Suka yi sallama. Sultana ta ce, Gwaggo, Daddy ya sa a kawo ta don ta taya ki zama idan mun tafi school da ɗan aikin gida. Gwaggo ta ce, to shikenan. Ta kalli yarinya ta ce, ya sunanki? Ta ce, Farida. Gwaggo ta ce, Aimana, ki kai ta ɗaki na ko? Hakan aka yi, ta je ta kai kayanta, aka ba ta abinci ta ci. Sultana ta tafi ta yi bacci, Aimana ta kunna musu kallo suna yi. Habib ko da ya dawo, Asra bata nan. Kwanciya ya sha bacci, sai gurin 2 ya ji murya Asra tana faɗin, baby, ka dawo? Ɗago kai ya yi tare da cewa, na dawo, baki nan. Asra ta ce, na je gidan su Amina friend ɗina. Yanzu ka ci abinci? Ya ɗaga kai tare da cewa, na sha fruit. Asra ta kwantar da Iman kusa da shi tare da cewa, bari na yi wanka sai na fara shirin abinci. Ta faɗi tare da cire kayanta ta shiga toilet. Habib Iman ya ɗauka tare da saka ta a ƙirjin shi yana shafa kanta. Dariya Iman ke yi yana mata wasa. Pictures yake ta yi musu tare. Haka Asra ta fito, ganin su ta yi suna wasa ta yi murmushi ta shirya ta fita. Sun daɗe tare. Sultana sanda ta farka la'asar ta yi. Ko da ta farka kukan Aman ta ji. Ta shiga ta yi sallah ta fito. Aimana tana kula da Aman ga kuka yana yi. Sultana ta zauna tare da cewa, kin bashi madara? Aimana ta ce i, ya ƙi amsa.
Sultana ta ce, "Kawo shi." Ta amsa tare da cewa, "Ki kawo min madarar." Aimana ta bata, nan Sultana ta fara bashi, amma baya amsa sosai. Ya zubar da rabinta, haka dai ta bashi. Suna gamawa ta cire mishi kayan jikin shi ta yi ta nufi bedroom ɗin Gwaggo. Tana zaune akan abin sallah, Sultana ta kwantar da shi a gado tare da cewa, "Sannu Gwaggo, Aman ya ɓata jikin shi da madara wallahi." Gwaggo ta ce, "To, bari a yi mishi wanka." Yasmin ita dai ba ta tashi ba. Sultana ta juya ta ga bacci kawai take yi. Yarinya ta zama Habib gaba ɗaya. Kowa ya san ‘yar shi ce. Juyawa ta yi ta fita. Time ɗin Aimana na kicin tana ƙoƙarin fara dinner. Farida kuwa tana ta gyaran dining tana kwashe kaya. Sultana ta shiga kicin tare da cewa, "Me za ki dafa?" Ta ce, "Gwaggo ke son tuwo, shi yasa zan yi." Sultana ta ce, "To, ki fara koya ma Farida aikin gidan." Ta ce, "To." Falo ta dawo daidai wayarta tana ringing. Picking ta tare da cewa, "Hello." Muryar Dukko ta ji yana faɗin, "Babyn Dukko." Sultana ta ce, "Ya kake?" Ya ansa da, "Lafiya lau baby. Kin ci har manya sun je an yarda na kawo sadaki." Sultana, "Zan kai sadaki na next week. Ina son auren ya zama na nan da 2 weeks." Sultana ta ce, "Dukko, ka cika son kanka da yawa. Ka yi amfani da damar ka gurina. Ka tsorata ni da abin da ka san zan ji tsoron shi." Dukko ya ce, "Ki manta da wannan. Aikin kusan zama tawa. Ina so na zauna da ke a nan a gidana daga ni sai ke." Sultana kashe wayar ta yi tare da hawa sama. Bata jima ba ta fito. Haka yayi daidai da fitowar Gwaggo. Zama ta yi. Sultana bata ce komai ba. Gwaggo ta ce, "Sultana, na ga yaran nan ba su dame ki ba. Me yasa kike haka?" Sultana ta ce, "Gwaggo, ba komai fa." Gwaggo ta ce, "To, ni dai zan gaya miki. Abin da kike ba daidai ba ne." Bata ce komai ba har aka kira sallah suna zaune. Bayan sallar magariba suka ci tuwon yayi daɗi. Bayan sun gama falo dukkaninsu suka zo suka zauna, sai gurin 9 aka kashe, kowa ya nufi bedroom. Sultana tana toilet wanka, tana wanka, Gwaggo ta shigo ta ajiye Yasmin da Aman ta fita. Ko da Sultana ta fito suna kwance idanuwansu biyu. Ta shirya cikin bayan kayan bacci ta zo ta kwanta. Baya ta juya musu. Ciki kuwa babu wanda ya yi bacci. Sultana ta kwanta ta yi shiru sai da aka ɗauki wurin 30 minutes ta juya ta ga still idanuwansu biyu. Kashe light ɗin bedroom ɗin ta yi tare da gyara kwanciya. Aman ne ya fara kuka. Sultana ta kunna light ɗin tare da miƙewa ta haɗa mishi madara ta bashi. Cikin gadonsu ta saka su ta kwanta bacci. Can wurin ƙarfe 3 kuka suka fara yi. Sultana kuwa tana ji ta yi shiru. Goggo daga ɗaki ta ji kukansu. Fitowa ta yi ta shiga bedroom ɗin Sultana. Tana kwance. Ga yara na ta kuka. Goggo ta buɗe madara ta haɗa musu. Ta fito da Yasmin ta fara bawa, sannan ta bawa Aman. Suna sha sai bacci, ta sake mai da su ta fita. Duk Sultana na ji abin da suke yi. Da gari ya waye, ƙarfe 8 Sultana ta shiga school, saboda yanzu final year ta shiga. Sai da ta gama daga school ta wuce gidan Mina. Bikin Aisha ya zo saboda nan da 2 weeks ne. An fito musu da anko. Sultana dai bata koma gida ba sai 4. Sanda ta shigo, Gwaggo na falo ita da Farida, da alamu gajiya tare da ita. Zama ta yi tare da cewa, "Sannu Gwaggo." Gwaggo ta ce, "Sannunki, Sultana, tun safe kika fita, kin bar yara. To gashi nan Yasmin wallahi duk yau bata sha madara ba, ta yi kukan har ta gaji. Gashi baccin dole take yi. Gashi nan baccin dole take yi." Sultana juyawa ta yi tana kallon Yasmin da ke kwance, jikinta ya yi ja da alama kuka ta sha. Gogo ta ɗauko ta tare da miƙa ma Sultana ita, ta ce, "Ki bata nono, kar alhakin yaran nan ya kama ki." Sultana ta sa hannu ta amshe ta, sai da ta gama ƙura mata idanu. Ba komai take kalla ba illa kamar Habib da take tare da yarinyar. Dogon numfashi ta ja, ta sa hannu ta buɗe riga ta fito da nono. Gashi ya cika da alama har zuba ya yi. A hankali ta sa mata tare da runtse ido. Tana fara sha Sultana wani zafi ta ji daga kai har kafa, amma ta daure ta cije leɓe. Yasmin sai da ta yi kusan 10 minutes sannan ta ƙoshi. Zuwa time ɗin duk zufa ta rufe Sultana. A hankali ta kwantar da ita har za ta miƙe. Gogo ta ce, "A'a, tsaya, ga Aman fa." Sultana duk fuska ya nuna irin yadda take ji, haka ta daure ta amshi Aman. Canza mishi nonon tai, shi ma haka ta daure ya gama. Sannan ta miƙe ta nufi ciki. Ko da ta shiga wanka ta yi ta fito, ta kwanta tana jin zafin da breast ɗinta yake mata. Ta rufe idanu kenan wayar ta ya fara ringing. Buɗewa ta yi ta duba, Habib ne yake kira. Komawa ta yi ta kwanta, sai da ya kira sau uku sannan ta ji ya bari. Tsaki ta tana mai da numfashi. Farida ce ta shigo tare da cewa, "Anti, wai yaya Aimana ta ce me za a dafa?" Sultana ta ce, "Ta yi duk abin da take so, ta yi duk abin da suke so, za ta iya. Ta tambayi Gwaggo." Haka ta juya ta fita. Habib kuwa jin ya kira Sultana ta ƙi Picking ya sa shi kiran nambar daddyn Sultana. Cikin ikon Allah ya picking tare da cewa, "Assalamu alaikum." Habib ya ce, "Wa alaikumus salam, Daddy. An yi ni lafiya?" Daddy ya ce, "Lafiya lau, wa ke magana?" Habib ya ce, "Habib ne." Daddy ya yi shiru, sai kuma ya ce, "Habib mijin Sultana?" Habib ya ce, "Eh, Daddy." Daddy ya ce, "Habib, ya aiki?" Habib ya amsa da alhamdulillah. Sannan ya ce, "Daddy, dama last week na zo ban same ka ba. Na zo ne akan batun Sultana. Na nemi da ta dawo mu yi rayuwa da yaranmu tare, amma ta ƙi. Daddy, ni na san ban cutar da Sultana ba, ita ma ta sani, ba don abin da ta gani da idanuna ba, kuma na tabbatar wallahi, da wallahi abin da ya faru ba zai faru ba. Daddy, na san Sultana yarinya ce, za ta iya yin aure a kowane lokaci. Daddy, ba na fatan yarana su je wani gida da sunan agola, shi yasa nake ganin it's better mu gyara aurenmu." Daddy ya ce, "Habib, na yarda da maganarka, amma fa Sultana ta yi nisa, ba na jin za ta yarda ta sake komawa gidanka, saboda maganar da muke yi yanzu ta kawo wani Dukko akan shi za ta aura." Habib wani dum ya ji cikin kansa, ya ce, "Dukko?" Sunan ya ji familiar, tabbas shi ne Sultana take mu'amala da shi a waje. Habib ya ce, "Daddy, waye Dukko?" Ya ce, "Yaron abokina ne." Habib ya ce, "Daddy, Sultana za ta iya babban kuskure. Ya tana da yara biyu a wannan time ɗin take tunanin yin auren wuri haka?" Daddy ya ce, "Habib, ban san gaggawar me take yi ba. Cikin abin da bai fi 3 days ba aka yi komai. Saboda jiya aka saka rana." Habib ya yi murmushi, ya san saboda shi ta yi haka. Habib ya ce, "Daddy, zuwa next week zan iya samun ka a Kaduna?" Daddy ya ce, "Eh to, ina jin zan shigo Abuja nan da 2 days. Kana iya zuwa inda idan na zo." Habib ya ce, "To, na gode." Sallama suka yi, Habib a fili ya furta, "Well, so Sultana lover ɗinki zaki aura kenan. Ya yi kyau." Wani irin ciwon kai ya sauko mishi. Miƙewa ya shiga toilet ya saka ma fuskar shi ruwa. Habib ya furta, "Dukko." Sultana tana kwance har aka kira sallah. Gwaggo ce ta shigo, ganin Sultana na kwance yasa ta ce, "Ya baki tashi sallah ba?" Sultana ta ce, "Gwaggo, na fara sallah amma sai jini ya dawo jiya, amma kaɗan." Gwaggo ta ce, "To ga yara, bari na yi sallah." Aman ta fara bata, ta kwantar da shi, sai ta amshi Yasmin ta kwantar da ita. Ita ma kwanciyar ta yi, ta juya ta ƙura ma Yasmin ido. Habib kawai take tuna mata duk sanda za ta kalle ta. Bacci kawai suke yi. Ɗaukar ta ta saka ta a ƙirjinta tana shafa kanta da ya cika da gashi. Bude idanuwa ta yi tana kallon Sultana. Hatta idonta na Habib ne. Ganin irin kallon da Yasmin ke mata yasa ta yi murmushi tare da cewa, "Kin sani ne?" Tashi ta yi zaune tana shafa kanta. Wani abu ta yi kamar Habib. Sultana ta ji wani irin tsanar shi a ranta, saboda shi yasa tana ɗaukar alhakin ƙananan yara wanda ba su san komai ba. Aman ne ya buɗe idanu, ta ajiye Yasmin ta ɗauki Aman. Hancin shi ta kama tare da cewa, "Aman, wannan hancin har yayi maka yawa," ta faɗi tana dariya. Kuka ya fara, ta miƙe ta haɗa mishi madara. Bashi ta yi, bai wani sha da yawa ba. Ta ba ma Yasmin amma ta ƙi sha. Haka ta daure ta fito da nono ta fara bata. Tana fara sha ta ji kanta ya sara, amma ta daure sai da ta sha sosai sannan ta kwantar da ita, ta miƙe ta fita. Aimana suna ta cin abinci a dining, sai Gwaggo da ke falo ita da Farida. Sultana dining ɗin ta zauna, tea ta sha saboda ba wani yunwa take ji ba. Aimana ce ke cewa, "Kin amso mana anko ɗin?" Sultana ta ce, "Eh, zan baki ki je gobe ki kai ɗinki." Aimana ta ce, "Amma na ga kamar baki jin daɗi." Sultana ta ce, "Bari kawai, Yasmin ta daina shan madara. Abin ya dame ni. Cause wallahi ni ba zan iya breastfeeding ba." Gwaggo ce ta ce, "Sultana, da kina basu tun sanda kika haifi abinki, da yanzu kin daina jin zafin da kike magana." Sultana dai bata ce komai ba har ta gama, ta miƙe tare da cewa, "Sai da safen ku." Sama ta hau ta shiga ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin kayan bacci. Twins sun yi bacci, ta ɗauke su ta saka su cikin gadon baccinsu. Ta dawo ta kashe light ta kwanta. Habib kuwa tun da ya koma gida yake fama da ciwon kai. Wayar shi ne ya ringing, ya duba ya ga daga office ne. Picking yayi, ban san me aka ce mishi ba, na ji ya ce, "Okay to." Kashewa ya koma ya kwanta. Tunanin ta inda zai fara yake, dan ba zai taɓa yadda Sultana ta yi aure da yaran shi zuwa wani gida ba, bayan bai rasa komai ba. Number Yaya Zee ya shiga kira, an yi sa'a ta ɗauka. Habib ya ce, "Yaya Zee, ina yini?" Ta amsa tare da cewa, "Ya na ji ka cikin damuwa?" Habib ya ce, "Sister, Sultana za ta yi aure, anne gaskiya ba zan iya bar mata yarana ba, ta je gidan wani da su. Ba ma haka ba, sister, ba wani za ta aura ba fa, sai saurayin da na kama ta da shi, wallahi. Na sani dama ban yi mistake ɗin rabuwa da ita ba."
Zai ta ce, "Habib, ka nutsu, na ji baka yi mistake ba, amma why not ba za ka ba ta second chance ɗin sake zama da kai ba?" Habib ya ce, "Sister, ba na fatan sake dawo da ita cikin rayuwata, amma saboda twins na je har gurinta na yi mata requesting ta dawo, but wai ita ne take cewa ta gama zama da ni. Ban san ko tana zaton santa nake yi ba, abinda bata ma sani ba, wallahi bana son ko ganin ta a matsayin matar da nake aure." Zai ta yi dariya sannan ta ce, "To ka bari zan kira ta." Habib ya ce, "No, kar ki kira ta. Na yi magana da babanta, zai zo nan jibi. Idan ta ce dole sai ta yi auren, to wallahi za ta bani twins ta je ta yi aurenta. Idan kuma zama da su ta zaɓa, ta dawo ta yi zaman ‘ya'yanta." Yaya Zai ta ce, To Allah ya zaɓa mafi alkhairi." Ya furta amin tare da cewa, "Nan da 12 days zan tafi Maroko." Zai ta ce, "Allah ya sa alkhairi." Suka yi sallama ya kashe wayar. Azra ce ta shigo ɗauke da Iman, ta zauna kusa da shi tare da sa hannu a fuskar shi ta ce, "Baby, baka jin daɗi ne?" Habib ya kalle ta tare da cewa, "Baby, kaina yana ciwo and ina so za mu yi wata magana da ke." Asra ta ce, "To, ina jin ka." Habib ya tashi zaune tare da riƙe hannunta ya ce, "Asra, Sultana za ta yi aure." Da fuskar mamaki ta ce, "To me ya shafe mu?" Habib ya ce, "Asra, kin san akwai twins tare da ita, kuma tana feeding ɗinsu yanzu. Dole idan za ta yi aure da su za ta tafi gidan mijin. Asra, bana fatan twins su ansa sunan agola. That is why nake so na dawo da ita. Ta zo ta yi zaman yaranta." Asra ta zaro ido tare da cewa, "Habib, ka dawo da ita, mazinaciyar?" Habib ya kama hannunta tare da cewa, "Baby, wallahi ke kin sani ba na son ta ko na minti ɗaya. Asra, ke ce matata, ke kaɗai za ki iya fahimta ta. Sultana ba ta da wani sauran mutunci a idona. Wallahi saboda twins kawai zan dawo da ita. Asra, ko dawowa ta yi, wallahi zaman yaranta za ta yi. Ke kaɗai kike da ni. Za ta zauna a gidan nan ne kawai, amma ba da sunan matata ba. Asra, look, ke da Iman kun fi mun komai, don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki ƙi fahimta na." Kallon shi ta yi, ya canza kamar wani maraya, ta ce, "Habib, ka tabbata ba za ta zauna a matsayin mata a wurinka ba?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Na yi miki alkawari. Asra, har kina zaton mazinaciya za ta fi ki a gurina? Wallahi ko kicin ba za ku haɗa ba. Ta yi komai nata ita kaɗai. Ni kuma ni da ke, ni kuma ni da ke." Asra ta kwanta a ƙirjin shi tare da cewa, "Habib, kar ka karya min alkawari. Bedroom ɗinta ma ba za ka je ba da sunan miji." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Inda nake ma ba za ta zauna ba." Murmushi suka yi tare. Bayan kwana 2, yau Daddy ya shigo garin Abuja, kai tsaye gidan shi da ke Osoko ya wuce, sai da ya huta ya ci abinci ya shiga kiran nambar Habib. Habib yana ofis ya ga kiran Daddy. Bayan sun gaisa, Daddy ke ce mishi ya zo, an jima da la'asar ya zo ya same shi a nan Osoko. Habib ya amsa da to, insha Allah. Sultana kuwa tana sanye da riga da skirt red wanda suka mata masifar kyau, ba za ka taɓa zaton ta taɓa haihuwa ba a rayuwarta. Gashin kanta ya sake daga baya kamar ba ta jin Hausa. Ko gogo da ta ganta ta yi dariya tare da cewa, "Sultana, irin wannan gayu haka?" Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "Gwaggo, dama fa haka nake wallahi." Dariya ta yi tare da cewa, "Kin bar yara fa a ɗaki." Sultana ta ce, "Suna bacci ai, kin san dai ba baccin dare suke yi ba."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.